Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shirinmu na Najeriya a yau. Shirin da ke tattaunawa dangane da batutuwan da suka shafi ƙasa baki ɗaya. Kamar har kullum yadda mukan ɗaukowa maudu'ai daban-daban domin mu tattauna a kansu tare da fashin baƙi tare da baƙinmu da muke gayyatowa a cikin ɗakinmu na watsa shirye-shirye na Vision FM mita 93.1. Maudu'inmu mita 92.1. Maudu'inmu na yau shine menene muhimmancin sake farfaɗo da matatar man Fatakwal ga harkar samar da man fetur a Najeriya? Kamar kullum muna tare da baƙinmu, a har kullum mukan gayyato muku mabambantan baƙi domin tattaunawa da su su mana fashin baƙi tare da bayanai akan maudu'in da muka ɗauko. A wannan rana muna tare da Professor Ahmad Adamu, ƙwararre kuma masani a ɓangaren makamashi. Prof, barka da warhaka.
Yauwa, barka dai.
Fatan ka same mu lafiya.
Alhamdulillah.
To masha Allah, kafin mu ɗora za mu ɗan jiƙa maƙoshinmu, a saurare mu. To barkanmu da dawowa, barkanmu da warhaka kuma marabanku da zuwa shirinmu na Najeriya a yau. Shirin Najeriya a yau shiri ne na musamman wanda ke ɗauke da batutuwan da ke ɗaukar hankali, bayanai da kuma bayanan gaskiya, tsokaci mai zurfi, nazari tare da ilmantarwa, ɗauke da muhimman batutuwa a Najeriya. Ana gabatar da wannan shiri ne a Vision FM mita 93.1 kowace ranar daga ranar Litinin zuwa Juma'a, daga misalin ƙarfe 1:15 zuwa ƙarfe 2 na kowace rana, inda ake tattauna muhimman batutuwa na ƙasa. Wannan shiri ne na musayar ra'ayi inda cikin mintuna 30 na farko mukan tattaunawa tsakaninmu da masu da mai gabatarwa da kuma baƙin da muka gayyato. Bayan nan wannan lokaci kuma mukan buɗe layukan waya domin masu sauraro da kallo su shigo su ba da gudunmawarsu ko kuma tambaya ga baƙin da muka gayyato, su kuma mayar musu da martani dangane da tambayoyinsu da suka yi a cikin wannan shiri. A cikin wannan shiri na yau za mu tattauna game da babbar matsala ko kuma tambaya da 'yan Najeriya ke yi dangane da menene muhimmancin sake farfaɗo da matatar man Fatakwal a harkar samar da man fetur a Najeriya. Maudu'inmu ko kuma tambishin da za mu yi dangane da wannan al'amari shine bayan jinkiri mai yawa matatar man Fatakwal ta fara samar da man fetur a yayin da kamfanin man fetur na Najeriya NNPC ya tabbatar da hakan a ranar Talata. Wakilin kamfanin NNPC Olufemi Soneye ya bayyana cewa tura motoci zai fara ne tun daga ranar Talata, inda matatar man fetur ta Fatakwal ta fara samar da man fetur inda motoci da dama za su fara aiki, in ji Soneye a cikin wata jarida da aka wallafa hakan. A wani sabon bayani a dandalin X, NNPC ta ce NNPC Limited ta ƙaddamar da refinery Fatakwal yayin da masana'antar ke fama da kayayyaki da kuma za ta dinga turawa tun daga ranar 26 ga watan Nuwambar shekarar 2024 da kuma misalin ƙarfe 1:45 na wannan rana. An gano cewa refinery zai fara da aiki daga tace ganga guda 60,000 a kowace rana, wanda zai samar da Premium Motor Spirit PMS da kuma diesel da sauran kayayyaki a kasuwannin Najeriya. Rifanarin Fatakwal zai kasance rifanari na biyu da zai samar da man fetur bayan rifanarin Dangote da yake samar da man fetur tun daga watan Satumba. Wannan rifanarin yana daga cikin guda uku da gwamnatin tarayya ke da shi kuma NNPC ke sarrafa su. A yanzu haka 'yan Najeriya suna sa ran cewa farashin man fetur zai ragu idan ƙasar ta fara sarrafa ɗanyen man fetur da kuma dakatar da shigo da shi daga ƙasashen ƙetare. Rifanarin wanda ke aiki a yankin Neja Delta mai arzikin man fetur tun daga shekarar 1965, amma daga baya ya daina aiki tsawon shekaru. A watan Maris na shekarar 2021, gwamnatin Najeriya ta karɓi rancen dala miliyan 1.5 domin gyara wannan rifanari. Sai dai alkawarin da ma'aikatar albarkatun man fetur ɗin Najeriya ta NNPC suka yi wa 'yan Najeriya game da refinery Ya kasa cimma gaci har sau bakwai a jere. Kusan watanni 2 bayan da aka gaza kammala aikin a watan Satumba, kamfanin NNPC ya bayyana dalilin da ya sa aikin ya kasa kammala a kan lokaci. Sai dai a wata shira da Soneye ya bayyana cewa kamfanin yana fuskantar hatsarori da ƙalubale daban-daban domin gyara da kuma kasancewar aikin gyaran wani tsohon shahararren wuri ne a refinery na Port Harcourt. Yana ɗauke da rukunoni guda biyu da tsohuwar matatar mai wadda aƙalla za ta dinga tace ganga 60,000, sai kuma sabuwar wadda ita za ta dinga tace aƙalla ganga guda 150,000, wanda in aka haɗa jimillarsu za a samu ganga 210,000 kenan ga kowanne a kowace rana. 'Yan Najeriya da dama suna da tambayoyi dangane da wannan al'amari, tare da fatan cewa hakan ka iya zuwa ya samar da samun sauƙi wa samun man fetur a Najeriya. Tambayoyin da 'yan Najeriya ke da su dangane da wannan al'amari ya haɗa da yaya ake jin cewa matatar man fetur ta Fatakwal za ta samar da man fetur a Najeriya? Prof, dangane da wannan al'amari, matatar man fetur ta Fatakwal da ta fara aiki a bisa yadda kamfanin NNPC ya bayyana ranar Talata. Idan ta fara samar da wannan man fetur, yaya al'amarin man fetur zai kasance a Najeriya?
To, da farko za mu fara cewa dai wannan ci gaba ne aka samu bayan shekaru da dama da aka shafe ana ta tunanin cewa ya kamata a dawo da matatun man fetur wanda mallakin gwamnati ne. So bayan shi Dangote sai ga yanzu Port Harcourt ta zo, kamar yadda ka bayyana a farko cewa ita wannan matata da aka gyara tana da ƙarfin tace ganga 60,000 duk rana. So amma matatar za ta iya tace ganga 60,000, wato ta iya aiki 100%. So za ka ga ko manya-manyan matatun man fetur ɗin da suka ƙware sosai, suka samu girma da sabuntaka, za ka ga da ƙyar suke kaiwa kashi 100%. So in wannan matatar ta yi ƙoƙari ta kai kashi 90%. So kaga in 90 ne bisa ɗari, kana magana ganga 54,000 kenan. A kowace ganga ɗaya akwai lita 159. So kaga kenan ita wannan matata duk rana za ta iya tace lita guda 8,600,000, wanda kuma wannan jimillan duka abin za ta iya samarwa ne da shi man fetur da shi AGO, wato gas, da DPK, kananzir da su nafta da duk sauran sinadarai da matatan man fetur take fitarwa, su shine jimillan su. So a ciki abin da za ka iya samu na man fetur ba zai wuce lita miliyan 3 ba in yayi yawa. So shi kuma yanzu Dangote a duk rana yana yin lita miliyan 28. Ita kuma wani abin da za ta iya yi miliyan 3, ta yi yawa kenan. Sannan kuma in ka duba buƙatar Najeriya baki ɗaya wurin miliyan 60 ne. Sai idan ka haɗa matatar mai ta Dangote da matatar wannan sabuwa ta Port Harcourt, kaga kana da lita miliyan 31. So kaga rabin da abin da Najeriya ke buƙata kenan. So kaga kenan har yanzu sai an shigo da mai daga ƙasashen waje. Kuma yanzu kasuwa a buɗe take, ko da ko akwai matatan mai ta cikin gida Najeriya, ba wanda ya haramta ma ɗan kasuwa ya tsallake Najeriya ya je wata ƙasa ya saro mai da yake tunanin mai arha ne wurin shi, tatacce ya shigo ya saida. In haka ne zai kawo mishi kasuwa. Saboda yanzu gasa ne, waye ne zai kawo mai arha? Mai arha shi zai fara saidawa, sai ka je ka ƙara dawowa. Yawan zuwa da dawowanka shi ke gwada kuɗin za ka samu. So wannan za a iya cewa ci gaba ne, duk da cewa ci gaba ne ɗan kaɗan, amma zai ba da ƙwarin gwiwa na cewa nan gaba ma za a iya samun ci gaba. Kuma abin da ya kawo wannan cewa ci gaba ne na daban, a ganin cewa bana wannan tsarin idan aka gyara wannan matata, ba saida ta za a yi ba, kuma ba ita NNPCL za a ba alhakin gudanar da ita ba. So za a kawo ƙwararre wanda dama shi ƙwararre ne a harkan kula da ko kuma gudanar da matatun man fetur wanda ya shahara a duniya, shi ne za a ba wato wannan haƙƙin gudanar da wannan matata.
Wanda shi ke sa wannan gyaran da aka yi ya ɗore. So wannan shi sa muka samu ƙwarin gwiwa. Kuma kamar yadda na kai bayani cewa matatan man fetur ta Port Harcourt guda biyu ne. Akwai ɗaya da take da 60,000, sai akwai ɗaya take 150,000. So ita wannan ba a ma kai ga wurinta ba. So kuɗin da aka tara da aka ce an ciyo bashi domin gyara wannan matatan man fetur, dala Amurka biliyan 1 da miliyan 500, wannan ba wai an kashe su ba ne duka. Wannan ana kashe kuɗin ne ɗaya bayan ɗaya. So yanzu an kashe wani ɓangare na wannan kuɗin aka gyara wannan. So da wannan kuɗin zai amfani kuma a ci gaba da gyara ɗayar ta Port Harcourt ɗin. Kuma kamar shi kamfani na Italiya, na Italy da ya yi wannan gyaran, shi ma ya kamata a yi mishi yabo saboda ya yi ƙoƙari, duk da cewa an sa rai za a gyara, za a fara aiki, za a fara aiki a wannan matata, ba a fara ba, sai kawai kwatsam aga NNPC kawai ta ba mutane mamaki ce a an fara. So gwamnati ce ta tara wannan kuɗin da aka ba da wurin gyaran nan, dala Amurka miliyan 800, da kuma ita NNPCL dala Amurka miliyan 200, sai shi kuma bankin Afrexim Bank ya ba da sauran kuɗin. So shi kuma Afrexim Bank ya ba da alkawari ko kuma condition, ma'ana wani mataki da sai an tabbatar da shi kafin ya ba da wannan bashi, na cewa in dai aka gama gyaran wannan matata, to za a kawo ƙwararre ne wanda zai ci gaba da kula da shi. Idan aka kawo wannan ƙwararre, shi zai yanke hukuncin ya za a gudanar da ita. Shi ne zai so abubuwan da ake buƙata na gudanar da ita. Domin a saka mishi mara ya yi abin da yake tunanin ya yi daidai, kada a sa mishi baki, kada 'yan siyasa su sa mishi baki, kada NPS su sa mishi baki, ta yadda za mu yi amfani da ƙwarewar shi. Kuma idan wannan ya yi tsari ya yi kyau, to haka ma matatun man fetur na Warri wanda yake da mataki na ganga 125,000 duk rana. Sai kuma na Kaduna shi ma zai iya tahowa mai matakin ganga 110,000 duk rana. So idan aka ci gaba da wannan cin nasara, so Najeriya za ta samu isasshen wadataccen man fetur ɗin da ma sai ta dinga fidda shi ƙasashen waje. Amma duk da wannan tsarin za a kawo mai kula da wannan matata, ba wai yana nufin cewa an saida mishi ba. Kawai zai yi aikin shi ne a biya shi kuɗin aiki, amma ita NNPCL ita ce ke da mallakar ita wannan matata. Ita ce za ta kawo shugaban wannan matata, ita ce za ta dinga kula da hada-hada na kuɗi. Kuma wannan tsarin dama an sha yin shi, musamman ma wurin ɓangaren tono da samar da shi.